Auren Kwangila, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 38. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 37, mun dakata ne daidai inda kamar jira take ya saki, sai kawai ta yi saurin sauka daga motar ta yi gaba ba tare da ta juyo ba, don ko rufe murfin ƙofar ma ba ta yi ba. Bin ta yi da kallo cikin wani yanayi har ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya ɗan daɗe a nan sannan ya fito ya zagayo rufe ƙofar, sannan ya koma mazaunin shi, rufo ƙofar, ya tada motar, ya bar ƙofar gidan feeling so empty again. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasi, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi kamar yadda na sanar da ku. Insha Allah mu ɗaura kawai kai tsaye. Ita ko da ƙyar ta samu ta shige gida, tana tafiya tana jin kafafuwanta na ɗan harbewa, wani irin abu take ji wanda bata san takamaiman ma menene ba. Sosai maganganun Asharaf suka shige ta, ga kuma ɗumin hannunta da ke yi har yanzu ma kamar yana cikin nashi. Tsayawa ta yi bakin ƙofa tana ƙoƙarin daidaita natsuwanta. Danna power button ɗin wayarta ta take kuma haske ya bayyana. Ware manyan idanuwanta ta yi ganin har ƙarfe 9:27.80 yayi. Yanzu me za ta ce ma mami a tsaida ta? Ya tsaida ta har wannan lokaci? Ganin ƙara ɓata lokaci take yasa ta yi taking ɗin deep breath ɗinta, sannan ta ɗan danna doorbell a hankali. Ba wani ɗauki lokaci ba aka buɗe ƙofar. Ido huɗu suka yi da mami, ya sa ƙirjinta ƙara buga, ta yi saurin sunkuyar da kanta cikin ɗari-ɗari tare da daddarcewa. Wucewa ciki mamin ta yi ba tare da ta kula ta ba, hakan ya sa ta ita ma ta biyo baya ciki kamar ma kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Sai da ta ida ƙarasuwa ciki ta ga ashe ma har da Abba a falon. Gaba ɗaya ta ji ta duburburce don tafiyar ma sai da ta nemi gagarar ta a lokacin. Abdul ne ya rugo da gudu ya rungume ta yana tsalle yana mata oyoyo. Sauri riƙe shi ta yi ita ma ganin yana neman kayar da ita, tana murmushin yaƙe, sannan suka ƙarasa cikin falon gaba ɗaya. Zama ta yi a ƙasan kafet ɗin tana murmushi ta gaida Abba. Amsawa ya cikin fara'a yana tsokanar Abdul wai ya tada ta. Ya fiye son jiki kamar mage tashi a jikinta. Turo baki Abdul ɗin yayi yana ƙara matsawa jikin Sauda yana cewa, "Anti, kin ji Abba ko wayin sauka a jikinki?" "A'a ni kan." Dan murmushi tai tana shafa kanshi kawai. "Anti, what took you and Uncle so long? Tun ɗazun fa nake ta jiran ki fa ki dawo fa, amma fa kika in gwada miki wani abu amma kika ƙi dawowa da wuri." Ya ƙara shi magana yana turo baki cikin shagwaɓa. Wata iriyar kunya ce ta kama ta, ta ɗan sadda kanta ƙasa tana ɗan rintse idanuwa. "Kin ji anti? Ina ke da uncle ɗin kuka je kuka daɗe?" Ya sake tambayin yana ɗan leƙa fuskarta. Kasa ɗagowa ta yi don sosai ma ta ƙara nutsewa cikin kunya, musamman ma da ta san Abba na nan a wajen kuma yana jin su. Ji ta kamar ma ta zuba mishi rankwashi a kai don takaici. Abba ya gyara murya ya ce, "To fa, to ya kamata fa kowa ya je kwanta. Dare yayi, a kashe TV haka nan ko?" Babu musu a kashe kallon, duk suka ma juna sai da safe sannan suka wuce sama. Abba suka bi su da kallo har suka kule. A jiyan zuciya mami ta sauke ta kalli Abba ta ce, "Yanzu Alhaji, a ganin ka ya kamata a zuba ma yarinyar nan ido haka da aurenta tana zaune gida? Ba ma wannan ba, ba kwa ganin an shiga haƙƙin yaron nan? Sai in ga kamar ma hakan bai dace ba." Ta faɗa a tausashe, damuwa kuma fuskarta. "Haka ne Khadija, yau ma daga wajen Alhaji Shamsu na yau. Insha Allah za ta koma ɗakin ta very soon." Daɗi sosai, daɗi sosai mamin ta ji ta ce, "To Allah ya amince." Amsawa yayi da amin yana tashin sama ya faɗin shi. Sai da mamin ta kashe komai na falon sannan ta shiga ɗakin ta ta shirya ta fito. Sai da ta leƙa ɗakunan yaran don tabbatarwa da kowa ya kwanta kamar yadda ta saba, sannan ta fito ta nufi faɗin Abba. Tana jin alaman ta buɗe idanuwanta don dama tana jin takunta, ta yi saurin kwanciya ta yi pretending bacci wai take yi. Tashi ce ta zauna ta jingina da kan gado tana ɗaura tunaninta daga inda ya tsaya. Ita ta ma rasa takamaiman me ke damunta a rayuwa, kawai dai jinta take wani iri babu daɗi, ga tunanin maganganun Asharaf da ya dinga yawo a cikin brain ɗinta. Ta kusan raba dare a hakan kafin barci ya saɗaɗo ya sace ta. Tun daga ranar bata sake bari sun ƙara haɗuwa ba, duk ran da ma ta san zai zo sai ta ƙirƙiri ciwon ƙarya ko ta ce ba ta jin daɗi. Zuwan shi uku tana masa haka. Bai ma taɓa damuwa ba balantana har ya nuna ɓacin rai, sai ma soyayyar da yake mata ya ba su Abdul su kai mata dan sayayya da yayi na rashin lafiya, ba ƙaramin kunyar shiga ciki yake ba shi. Duk zuwan shi sau uku ya taɓa shiga suka gaisa da mami dai sau ɗaya, nan ma a daddare. Kunyar matar yake sosai kamar ya nutse, duk dai sakin fuskar ma da yake samu a wajenta, hakan bai hana shi jin nauyinta ba. Amma sun haɗu da shi da Abba sun gaisa sau ɗaya nan ma. Wani zuwan da ya taɓa yi shi da Ya dawo aiki shi kuma wani zuwan da ya taɓa yi shi kuma Abban ya dawo aiki kenan. Shi ma kunyace ya bi shi falon shi suka gaisa sannan ya fito. Kunyar shi yake ji sosai, gani yake suna kallon shi ne da abin da ya aikata, shi yasa duk yadda ma suke so ya saki jiki da su ya kasa. Don duk lokacin da yake tare da su yana jin sense of guilt a jikin shi, musamman ma Daddy, don ko hada ido ma baya yadda su idan sosai yake jin nauyin shi. Shi kau Daddy yadda ka san ɗa haka ya ɗauke shi, yana ƙoƙarin jan shi a jiki don ganin ya sake da shi, amma ya ƙiya don demo yake jin jiki, demo yake jin nauyin shi. Yau ta kama Laraba, tun da ya dawo daga ofis yake shiri don zuwa ganin tauraruwar tashi, duk da dai bai yi da tabbaci ma yau ma zai ganta. Wanka sosai ya ɗauka cikin manyan kaya kalar milk wanda aka yi ma aikin brown ɗin color. Kan shi sanye da hula brown mai ratsi-ratsin milk color. Hannun shi ɗaure da agogon fata brown, sai kafafun shi da ke sanye da brown half cover shoe. Sosai yayi kyau kuma kamalar shi ta ƙara bayyana matuƙa. Sai da ya feshe jikin shi da turaruka sannan ya ɗauki kakis ɗin shi da waya ya fita. A falo ya tadda Ummi zaune, baby ta yi matashin kai da cinyarta tana mata tsifa. Saurin tashi zaune bebin ta yi ta hango shi yana saukowa ƙasa. Duk bin shi suka yi da kallo har ya ƙaraso falon, dan ma ba ƙaramin haɗuwa yayi ba, kuma ko ba su tambaya ba sun san inda za shi. Hararen gefen ido ya jefa ma baby ganin ta wani kafe shi da ido. Hakan ya sa ta kau da kai tana ƙunshe dariyarta cikin jin daɗi. Zuwa ya zauna ɗayan gefen Ummi, sai ya kasance sun sa ta a tsakiya, ya ɗaura kanshi bisa kafaɗarta. Tabe baki ta yi ta ce, "Sai ina kuma daga dawowanka eh?" Turo baki ya ɗan yi sannan ya ce, "Unguwa." "To Allah ya tsare, ni dai ta damin kafa a jebo kawai," ta faɗa tana ture shi ƙasa. Tashi yayi zaune yana kallon ta, fuskar na ɗan kwaɓe. "Yaya, raka ka unguwar?" In ji baby cikin neman magana. Wata uwar harara ya galla mata sannan ya ce, "Eh, raka ni ɗin tunda ni sa'an ki ne." "Sorry," ta faɗa tana toshe bakinta dan dariya ke son kubce mata. Kwafa yayi sannan ya tashi tsaye kalli Ummi. "Ummi, sai na dawo." "To a dawo lafiya," in ji Ummi. "Yaya, Allah ya kiyaye, a gaida su." Juyowa ya kalle ta, ta yi saurin sadda kai ƙasa tana shigewa jikin mami. Kwafa ya yi sannan ya fice daga ɗakin. Ture ta Ummin ta yi tana cewa, "Ni da gani da Allah, ga tsoro kuma ga jan faɗa." Dariya baby ta kyalkyale da shi ta ce, "Wallahi Ummi, wajen anti Zaya." "Oh, su yaya manya, kin ji yadda yake ta kamshi kuwa? Allah kau. Sai ya kama ki sannan wannan sa ido naki in yana kama ki ido zai raina fata, ki zo ki dame ni da raki ko ki ci gaba tunda ba kya ji." Dariya ta sake ta ce, "Ai yanzu na ga yayi sanyi, ya bar min wannan muguntar ko saboda anti ne oho. Ni Ummi yaushe ma za ta dawo ne? Kullum fa kenan yayi ta zariya zance kamar saurayi. Ni ta da nake ga magariba ta kusa. Ni kuma wai ni kankan nan kan haka nan za a dinka ba tsefe shi kawai. To bari in faɗa miki, gobe gobe nan ki je ki kitso idan muna da rabon ganin ta. Kuma ke ma ki tashi ki je ki tada haraman sallah, kin ji ko?" "To Ummi," in ji baby tana ɗaukar hularta za ta rufe kan ita kuma Ummi ta yi gaba. Sai da ya tsaya a hanya ya saya wa su Abdul chocolate da kayan malaki, kayan daɗi, kayan da ake ba ma yara kamar yadda da ya saba, sannan ya nufi gida. Lokacin da ya isa har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Fakin ya inda ya saka ya faka ya saba fakawa, ya yi saurin fitowa a hango Abba da ya yi karasawa wajen shi yana dan murmushi kan shi a ƙasa, shi ma Abban fara a fal fuskar shi yake kallon shi. Ko da ya karaso, hannu Abba ya bashi suka yi musabaha, amsar hannun ya a kunyace, ya duka still hannun shi ana abban ya gaida shi cikin girmamawa. Amsa mishi shi ma ya cikin far'a yana tambayar shi ya mutan gida, shi kuma yana amsa masa da suna nan a lafiya. Haka suka jera tare suka fita, dan dama masallaci Abban ya nufa dan har an kusa ma kabbarar sallah. Ko da aka gama ma tare suka fito suna tafiya suna fira, duk da dai Asharaf ba wani sakin jikin shi yayi sosai da Abban ba. Tare suka wuce faɗin Abba sakamakon ce mishi da Abba yayi yana son magana da shi yanzu. Haka kawai ya ji gaban shi na faɗuwa yana addu'ar Allah ya sa da ya lafiya cikin zuciyar shi. Zama Abban yayi kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin Asharaf, ya zauna akan center carpet ta tankwashe kafafuwa da ke sanye da baƙaƙen safa, dan ya riga da ya cire takalmin shi a bakin ƙofa, ya sadda kai ƙasa yana sauraron abin da Abban zai ce masa. Gyaran murya Abba ya ɗan yi sannan ya ce, "To alhamdulillah, dama ba komai yasa na ce ka zo ba sai dan na sanar da kai idan ma ka shirya kana iya zuwa ka ɗauki matarka ku tafi jibi idan Allah ya kai mu. Fatan mu akan ku shine Allah ya ba ku zaman lafiya kuma albarkaci zaman ku baki ɗaya." Wani farin ciki nan take lulluɓe Asharaf, ji yake kamar ma ya tashi ya taka rawa don murna. Godiya ya shiga zuba ma Abba kamar ma wani maroƙi, kallo ɗaya zaka mishi kasan he is so happy. Shi ma abin.
Ya ji daɗin reaction ɗin shi, don haka ya shiga yi mishi a nasihohi masu shiga zuciya kamar wani shi ya haife shi. Sai da suka kusan rabin awa a hakan sannan Abba ya sallame shi. Fitowa ya feeling so happy, ji yake babu wanda ya kai shi farin ciki a yau a duniyan nan. He can't wait ya gan shi da ita a gida su kaɗai just like before. Ko da ya fito ma har su Abdul ɗin sun fito, don tuni ma mai gadi ya sanar da su zuwan shi. Ai da gudu suka nufe shi suka rungumi kafafuwan shi suna murna. Nan fa suka shiga gaida shi yana amsawa cikin murmushi. Ya ce ma Habib ya je ya ce wa mami zai shigo su gaisa. Can sai ga Habib ya fito yana cewa su taho. Kama hannayensu yayi suka nufi main door ɗin suna tafe, Abdul na zuba mishi surutu kamar da sallama suka shiga falon mami da ke zaune sanye da hijab, ta amsa fuskar ta a sake. Ƙaraso a ɗakin yayi a kunyace ya zauna inda ya saba zama ƙasa, ya shiga gaida ta kan a ƙasa tana amsa cikin fara'a. Tashi ta ta haye sama don kiran Saudat da tun da ta ji labarin ya zo ta ruga sama. Shi ma Asharaf fita yayi tare da Habib ɗin don jiran fitowar ta, yana ma wa Habib ɗin tambayoyi game da karatunsu. Ƙudundunewa a ƙudundune ya iske ta cikin bargo don har kanta ta lulluɓe. Girgiza kai mami ta yi ta karasa cikin ɗakin, fuskar ta ɗaure ta ce, "Za ki tashi ne ko sai na zuba miki dundo a baya?" Jin hakan yasa ta saurin tashi babu shiri don ta san halin mami, yanzu za ta aikata. "Sai ki shirya ki je ki same shi. Allah dai ya shirya ki, ke kam dan abun nan naki sai dai ana haɗawa da adda, amma in ba haka ba kan babu abin da zaki iya yi. Yarinya sai mugun taurin kai, daga an yi magana ki nuna ke ga ki mai wayo ko." Turo baki da ɗanyi ta ce, "Ummi, I'm not feeling well fa." Harara mami ta aika mata sannan ba tare ta sake ce mata komai ba. Sake turo baki take tana kunkuni don ita Allah ya sani ma ba ta son fitar nan da za ta yi. Yanzu da ta fita zai maida ta miro yana kallon ta da mayun idanuwan nan da suke sa ta jin wani kala. Haka ta tashi tana kumburi tana canza kayanta daga doguwar riga armless gown zuwa doguwar riga atamfa mai kalar baki da ja. Ta ɗora jan trikwata hijab, ta ɗan fesa turare ta fita tana jin an takura wa rayuwarta da aka tura ta wurin wannan mai mugun kallo. Tun daga nesa ta hango shi gefen parking space, shi da sa Habib a zazzaune kan plastic chair, sun sa shi a tsakiya suna ta zuba mishi surutu. Sauke idanuwa ta yi ganin shi ma ya ɗago yana kallon ta, ta ci gaba da nufo su kanta a ƙasa tana jujjuya phone ɗin hannunta. Da sallama ta ƙara sojan duk suka kalle ta suna amsawa. Jan wata kujera ta yi ta zauna tana ba da ɗan tazara tsakanin su sannan ta gaida su a hankali. Ansawa yana kallon ta kamar zai haɗe ta don sosai ta yi mishi kyau, kuma da ya tuna cewa jibiwar haka ma tana gidan shi sai ya jiran shi ya ƙara fari fes. Habib ya zo tafiya don ma babu laifi yana da hankali sosai. Ashraf ya riƙo hannun shi yana cewa, "Ina za shi?" Murmushi ya ce, "Ciki." Ashraf ya ce, "A'a, su tsaya, ai ba su gama firar ba," dan ya san ko sun tafi ma ba wani hira za su yi da Saudat ɗin ba, sai dai su yi ta zaman kurame da suka saba yi, don ko yayi niyyar janta ma da fira ba ta ba shi haɗin kai, sai ta yi ta amsa mishi da a taƙaice ko ta yi mishi shiru. Haka suka yi ta firar su tana jin su ko ɗagowa ma ba ta yi ba. Shi ko Ashraf suna fira yana kallon ta ƙasa ƙasa don sosai take ƙara canza mishi ga wani kyau da take ƙara kullum. Haka aka yi firar ranar tsakanin shi da su Habib ɗin. Wai Saudat tun maganar su ta farko ko tari bata ƙara ba, burinta kawai ya tafi don a takure take sosai. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i sannan ya tashi da niyyar tafiya. Sallama suka yi sama sama sama, ta juya ta shiga ciki kamar ma dama akan kaya take. Binta yayi da kallo har sai da ta shiga sannan ya girgiza kai yana dan murmushi ya tafi da su Habib din wajen motar shi, ya ciro kayan da ya siyo musu suka amsa suna godiya, sannan ya shiga motar shi ya tada ya fita suna daga mishi hannu. Tuki yake amma sai sakin murmushi yake from time to time. Ji yake babu wanda ya kai shi farin ciki yau a duniya. He can't wait jibi ta yi ya zo ya tafi da abun shi. Da daddare bayan kowa ya kwanta Abba ke sanar da ita yadda suka yi da Asharaf. Sosai ta ji daɗi don har sai da ma hakan ya bayyana sosai a fuskarta. Dariya Abba ya ce, "A dole aiki murna tun da dai wanda ta tsare miki wuri za ta tafi. Ai ina lura da ku kwanan nan ma ba kya da abun hantara kamar ita ko? Me ta tare miki eh?" Murmushi mami ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, Saudat din ce fa sai a hankali. Gashi bana jin daɗin ganin ta tana zaune haka kuma da aure a kanta, ai bai kamata ba ko? Ai hakan shine daidai, dan yanzu shi kanshi Asharaf din ba zai yi wahalar komai ba, ba zai wahala ba kamar yadda zai yi a da tun farkon faruwar abun. Da a tun lokacin ta koma da sai ya sha wahala. Yanzu na san zuciyarta ta ɗan yi sanyi sosai kuma ma ba zai sha wani wahala wajen shawo kanta ba, dan na ga alama ke ta biyo wajen taurin kai. Kin ga da ana gaba Aka bi ta ta koma, abun ba ƙaramin wahala zai sha ba wajenta, amma kin ga yanzu lokacin ya ɗan canza, kuma yana yawan zuwa suna ganawa sosai sosai. In gama yanzu it will be more easier for him. To Allah ya sa Alhaji, kuma wallahi kun yi dabara don Saudat mahalinta sai ita. Idan ta nace wa abu to neman sa fa sai a hankali, ta nace mishi kenan. Allah da ya ba su zaman lafiya kuma haɗa kansu kuma ya ba su zuriya ɗaya ba. Amsawa Abba da amin cikin jin daɗi da ƙaunar matar tashi da yake ji da ɗaya tamkar dubu, ko in ce ɗaya tsokar a cikin miya. Yana komawa gida ya faɗa wa Ummi yadda suka yi da Abba cikin farin ciki. Ita ma Ummin ta yi farin ciki sosai, nan ta shiga yi mishi faɗa faɗa da nasihohi da addu'o'i masu matuƙar amfani. Ba shi ya koma ɗakin shi ba har sai wajajen 11n dare. Shi ma barcin ƙin ɗaukar shi yayi da wuri, har yayi ta juyi yana ta sake-sake har ma bacci ɓarawo ya suɗaɗo ya ɗauke shi. Washe gari tun da ya tashi ya shiga busy, baya nan baya can kamar jigida. Tashin hankali. Sai ka ji kwarakwash kwarakwash kwarakwash. Shirye-shirye yake sosai na tarar Saudat, wanda ma bai wani dogon ɓata lokaci ba a lokacin da aka ɗaura auren su bai wannan ba. Shi sai yanzu ma yake jin irin ɗaukin nan na angwaye. Ji yake kamar ma ya jawo ranar ta zo, don baya da ma burin da ta wuce yanzu ya kalli Saudat a muhalli ɗaya da shi a mazaunin halak malak tasa. Ita kau Saudat bata san ma wainar da ake toyawa ba, don babu yadda ba wanda ya ce mata kala kanzil. Ranar mami da kanta ta ce mata ta shirya ta raka ta unguwa. Daɗi ta ji sosai, don tunda ta zo gidan sau ɗaya ta taɓa fita wanda ta yi da AA. Sosai take cikin kewa da kaɗaici, musamman ma idan sa Habib ba sa nan. Gashi ba ta son tambayar fita wajen mami, don ta san tana iya sawa kuma ta gaya wa Asharaf. Da har ma ta fara shawarar komawa gidan Daɗi, ganin ba ta jin daɗin zaman nan sosai, amma kwata-kwata mamin ta ƙi ma ba ta fuska, bari ma ta yi yunƙurin tunkararta da zancen komawa can. Cike da ɗauki ta shirya cikin wata milk color roll silk gown mai ɗan adon flowers brown, ta sanya brown ɗin madaidaiciyar hijabi da ya mugun mugun mata kyau, ta ɗan yi simple makeup, sannan ta feshe cool turarenta mai ƙamshi. Ko da ta fito, ita ma mamin ta fito a shirye ita ma, don haka dai ba tare da ɓata lokaci ba suka garzaya parking space ɗin, saboda ta shiga mazaunin direba kasancewar ita za ta tuƙa su. Ita kuma mami ta zauna daga ɗayan gefen, suka fice daga gidan. Sosai Sauda ta ji daɗin fitar su ta yau, dan dai yawo suka yi sosai, gashi mami is so free today, babu faɗan nan nata. Haka suka yi ta labari gwanin ban sha'awa tamkar ba uwa da ƴa ba. Salon suka fara biyawa, aka wanke musu kai, aka kitse su sosai, aka musu shuku cuku ne ko cuku ne ko cuku ne. Saudat ta yi kyau sosai. Gashinta ya zubo har wuyanta, ga su nan ƙanana sosai. Bayan haka ma aka mata ƙunshi mai shegen kyau na baƙi da ja, kamar ma ba hannu ne zana shi ba. Bayan haka suka biya supermarket suka yi shopping kala-kala, don ranar sai da Saudat ta yi jidi kaya duk abin da take da buƙata. Bata samu damar fita ba a da, yanzu to ta siya. Ita dai mami bata ce mata komai ba, ita ma ta shiga ɗaukar mata English wears na nightie masu kayan kyan gaske, irin wanda ake abun nan abun can. Haka suka ta gama shopping ɗin suka fita, sannan direct suka yi gidan wata ƙawar mami. Sun ɗan daɗe gidan sannan suka taho, bayan ta amshi turarukan wuta da na jiki da su humra da ta bata sautin a kawo mata, sannan suka baro gidan suka yo gida. Ko da suka dawo, mami ma bata zauna ba, ta yi kicin ta haɗa mata wani shegen farfesun kayan ciki da suka ji kayan haɗe-haɗe kala-kala da kunun aya da ya ji madara da kwakwa sosai, ta kawo mata ta tisa ta a gaba ta shanye su tas. Sannan ta haɗa mata kujerar garwashi ya zuba turare a ciki ta saka, ta ce ta je ta tsuguna a kai. Ita ko Sauda jin yadda abin da mamin ta saka ta kawai take ta nuna ta yi wandarin me ke faruwa. Duk da tunda ta zo gidan nan take mata wannan irin ire-iren waɗannan abubuwa, amma fa na yanzu ya fi na da. Sharewa ce kawai dai ta yi shashantar da zancen, don gani ta yi it is not worth ɓata lokaci wajen tunani a kan shi. Washe gari tun da su Abdul ɗin suka tafi makaranta, ta koma ɗaki ta kwanta tana hutawa kafin lokacin girkin rana yayi. Tana tsaka da waya da PA ɗinta na Bakare, mami ta shigo cikin ɗakin da sallama. Murmushi ta yi ma mamin, sannan ta yi ma Maryam ɗin sallama akan za ta kira later. Ɗagowa ta yi ta kalli mami da ita ma ita ta zuba mata idanuwa tana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce, "Mami na." A jin zuciya mamin ta yi, sannan ta karaso ta zauna gefenta tana kallon yadda cikin 'yan kwanakin nan ta ƙara wani kyau ta cika. "Angel," in ji mami cikin tausayar sar murya. Kallon ta Saudat ɗin ke cikin jin daɗi suna ɗan kiranta, wanda rabon da ta kira ta da shi har ma ta manta da wannan suna. "Na, sweet mami na."
Ta faɗa tana kwanto kafaɗar mamin a shagwaɓe. Hannu mamin ta saka tana shafa mata kanta da ya ji ƙananuwan kitso sai ɗaukar ido suke, ta fara cewa, "Saudat, a rayuwa idan ba a yafewa a kuma mance komai, ba za a taɓa samun ci gaba ba. Shi kanshi Ubangiji muna mishi laifi da sanin mu da gangan, mu dawo kuma mu nemi yafiyar shi kuma ya yafe mana. Mu suwaye da ba za mu iya yafe ma ƴan uwanmu ƴan adam wani laifin ba? Saudat, nobody is above the mistake. Idan mutum ya yi maka abu bisa kuskure kuma daga baya ya gane kuskurensa ya dawo ya tuba, me ya rage ma? Ka yafe mishi. Ka ba shi wata damar da ake domin dai gyara kuskure da ya yi a farko, ba wai a kullace shi a ƙi sauraron shi ba, wanda hakan na iya sawa ya koma ya sake tafka wani kuskuren makamancin wannan ko ma wanda ya fi wancan. Saudat, Asharaf mijinki ne, no matter what, aljannar ki na ƙarƙashin ƙafar shi. Kar ki bari wani dalili naki na banza ya rufe miki ido ki kasa neman aljannar ki. Ina lura da yadda yake bin ki kina share shi, Saudat, why? Ko ni da kika yi wa laifi na ɗauki lokaci mai tsawo ina fushi da ke. Ke da kika yi da gangan, bare shi da ya bisa mistake. Wallahi ki zo ki karatun ta natsu. Aji idan aka ja shi da yawa tsinkewa yake. Idan ya ci gaba da binki kina mishi wulakanci, gajiya zai dole wata rana ya gaji ya ƙyale ki ya fita harkar ki. Bare shi namiji ne, mijin mace huɗu, yana iya ƙyale ki ya auro wata wanda ma ta san kimar shi da darajar shi. Shikenan, idan mai wayo ce sai ta janye shi kwata-kwata ma ki zama borar gidan. Kuma ko da kin dawo daga baya ma kina mishi biyayya, ba za ki wani burge shi ba, dan a lokacin da yake so ba ki mishi ba, saboda yanzu kina masa biyayya saboda kin ga akwai wata wanda za ta share mishi hawaye. Abin da zai fara tunawa kenan, ko da ko ba dan haka ba ke kina da wata manufa. Saboda haka no need ki yi yanzu. Ina faɗa miki haka ne a matsayina na uwarki, bari ganin ina a matsayin ina matsa miki ne ko wani abu, a'a. A'a, iyakar gaskiya ta kenan nake faɗa miki, babu maganan wai matsa miki ko kuma ƙiyayya a gare ki. Duk mai ƙaunar ki abin da zai faɗa miki kenan, ba zai taɓa yadda ki aikata kuskure kuma ki ci gaba da tafiya a kai ba, matuƙar masoyinki ne. Ki yi haƙuri komai ya wuce a ki yi haƙuri komai ya wuce a ranki. Ki ajiye wannan shege riƙon naki ki fuskanci me kike a ciki. Duniyar nan in baka yi ne to ban wuri haka ake. Ga 'yan mata can bila adadin suna neman slight opportunity da za su ƙwace wa sakarai miji. Da kin yi sanya sai dai ki shafa ki ji babu shi. Bare ma ke mai irin wannan miji ɗaya da ya haɗa komai kuma 'yan mata suke rububi, to wallahi ki natsu ki san abin da kike, kin ji ko? Ba kuma cewa na yi ba zai miki kishiya ba, a'a, namiji na da damar zama da mace fiye ma da ɗaya muddin ma zai iya yin adalci a tsakaninsu. Sai dai ina son ya kasance ko ma auren zai yi ƙaro yi, to ya kasance ke ma da naki fawa ku goga a tsakaninku. Don haka ki ajiye komai ki fuskanci rayuwa. Idan ma kina ganin Asharaf da laifi, to babanki ya fi shi, kuma tun da kika iya yafe wa baban naki, shi ma ya kamata ki yafe mishi. Komai ya wuce haka nan. Allah ya miki albarka, kin ji ƴata mai biyayya, ya ba ku zaman lafiya, albarkace ku da zuriya ɗayyiba. Amin. Saudat duk jikinta ya yi laushi, ta ce tana ƙara narkewa a kafaɗar mami, don sosai maganganun mamin suka ƙara shiganta. Yanzu tashi ki fara packing ɗin abubuwan da zaki buƙata, an jima da daddare insha Allah mijinki zai zo ya tafi da ke, in ji mami. Dim dam gabanta ya faɗi sosai, babu shiri ta ɗago kanta daga kafaɗarta tana kallon ta in a shock state. "Menene?" Ta faɗa cikin shock. Haɗe rai mami ta ce, "I say an jima zaki koma gidan, so start preparing." "Mami, but it is too too too." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa magana. "It is to me. Eh? It is to me." In ji mami tana hararta. Shiru ta yi kawai, gaban na faɗuwa sosai, don dai bata taɓa ma kawowa nan kusa ne za ta koma ba. Don ita fara mantawa ma take da cewa wai za ta koma gidan shi. Mami ma kallon ta take ganin yadda hawaye ke taruwa a idanunta, ta yi wani raurau da su. Girgiza kanta ta yi cikin takaici ta ce, "What are those tears for?" In ji mami tana kallon ta. Sauke idanunta ta yi a hankali, hakan ya ba hawayenta damar saukewa. "I don't have your time. Yanzu ki yadda na ce don ki zama cikin shiri. Da ya zo ku tafi. Ke da a tunanin ki nan zaki ta zama ne? Ba da aikin yi?" Tana kaiwa nan ta fice wata daga ɗakin, tabbata nan zaune tana matsar ƙwalla. Haka dai ta haɗa kanta da gwiwa tana hawaye sosai. Ita yanzu wani irin zama ne za su yi da wannan mutumin? Ta ya ma za ta iya zaman aure da wanda ba ta so? Wani irin rayuwa za su yi wannan karon? Wani ranar haka ta yi shi sukuku, zuciyarta cike da damuwa da fargaba, ta ma kasa tashi ta haɗa kayayyakinta da mami ta ce da Da rana ma kasa cin abincin kirki ta yi, sai tsakura da ta ɗanyi, don ji ta yi ma bata da appetite kwata-kwata. Mami na ankare da ita amma ta ƙi tanka mata. Da ƙarshe ma ita ta je ta harɗa mata kayayyakin nata tare da sayayyar da ta yi mata jiya na turaruka, ta yi packaging ɗin komai da komai. Su Abdul da suka ga Saudat ta canza sosai suka shiga tambayar mami me ya same ta, don dai ko kula su Saudat ɗin ba ta yi, tana fushi da kowa. Nan mamin ta faɗa musu komawa za ta yi yau. Sosai su ma jikinsu ya sanyi don sun saba da ita sosai, ba sa ƙaunar abin da zai raba su. Tana zaune bisa sallaya bayan ta gama idar da sallar magariba mami ta shigo ɗakin. Rike ƙugu ɗaya mamin ta tana kallon ta cike da takaici. Ɗagowa ta yi a sanye ta kalli mamin da ke binta da mugun kallo. Sun koyar da kanta ta yi tana matsar ƙwalla ganin kallon da mamin ke binta da shi. Tsaki mamin ta ja kafin ta ce, "Wai Saudat, ke yarinya ce? Koko ko ga aurenki baki wannan sakarcin ba sai yanzu? Ce miki fa na yi ki wanka ki shirya, this is to eight. Ko haka zaki?" Ta tambaye ta cike da takaici. Shiru Saudat ɗin ta yi, bata ce komai ba. "Wai ba da ke nake ba?" Fashewa ta yi da kukan da ke cinta tun ɗazun, ta kifa kai da gwiwa tana raira kuka a hankali. Sakin baki mamin ta tana kallon ta na wani lokaci kafin ta ce, "Wai Saudat, lafiyar ki kuwa?" Cikin kuka mai cike da shagwaɓa ta ce, "Ni shikenan mami, ba kya sona, ba kya son gani na, sai kora ta kike dan ba kya sona. You are eager in tafi in barki gidan dan ba kya sona, ba kya sona." Ta ƙarashe magana tana sake rushewa da wani kuka. Riƙe haɓa mami tai tana kallon yadda ma take kukan bilhaƙi. Murmushi ta yi sannan ta ƙaraso ciki ta zauna gefen gado, ta jawo kan Saudat ɗin ta ɗora a cinyarta, sannan cikin lallame ta ce, "Haba, haba, amma ta na ni na isan ce ba na son ki, ke fa ke kaɗai ce baby girl ɗina, abun alfahari na. Ni ba koranki nake ba, ke ma kin san darajar ƴa mace shine ɗakin ta na aure, amma ba korarki nake ba, ke ma kin sani it is not proper ki zama nan da aure a kanki." Ta faɗa tana ɗan shafa kanta. Turo baki Saudat ta ce, "Amma mami, me yasa baki faɗa min tun farko ba? It is too sudden." "Okay mami, ta yi laifi. Kin ji ko? Mamin ki ta yi laifi amma kuma tana neman afuwa, forgiving." Ta faɗa tana ɗan lakuɓe fuska. Kau da kai tai tana tura baki. Murmushi mamin ta yi mai sauti tana cewa, "Allah da ya shirya min ke. Yanzu tashi ki shiga wanka, sai ki fito da alwala ki yi isha'i ko, sannan ki shirya, kin ji ƴan mata, ƴan matan mami." Kaɗa kai tai a hankali bakinta a tsobare, sannan ta tashi ta cire hijab ɗin jikinta ta fito tawul ta wuce bathroom. Girgiza kai mamin tai tana murmushi, sannan ta tashi ta fita daga ɗakin ita ma don zuwa gabatar da isha. Bayan ta gama ta koma ɗakin ta iske ta ita ma gamawar ta kenan. Wucewa ta yi sif ɗinta ta ciro mata wata dakakkiyar purple shadda, ɗinkin doguwar riga mai rafa O shape, ta yi ta ji penwork tare da farin gyale mai stones a jiki. Ita da kanta ta shirya tana yi tana faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali cikin tattausar murya, wanda hakan ya kwantar da hankalinta sosai. Tana cikin ɗaura mata ɗan kwalin kayan phone ɗin ta yi ringing. Ɗagawa ta yi ganin Abba ne, nan yake gaya mata ta taho da Saudat falon shi, ga Sharaf ɗin ma nan ya zo. Da to ta amsa sannan ta katse kiran. Bata ce wa Saudat ɗin komai ba. Ta ida ɗaura mata ɗan kwalin, ta yi mata simple cool makeup, sannan ta feshe ta da turare mai shegen ƙamshi mai daɗi, sannan ta ɗora mata gyalenta saman kai, ta ajiye mata fararen takalminta sai kafafuwanta. Tashi Saudat ta yi a sanye, ta zura takalminta, ta ɗauki purse ɗinta da ke kan mirror, sannan ta bi bayan mami da ta kama hannunta. Zaune Ashraf yake kan center carpet, ya tanƙwashe kafafuwan shi kan shi da ɗaya da ya sha baƙar hular dara a kansa. Sanye yake da dakakkiyar farar shadda da ta ji aikin boda kalar baƙi. Wrist ɗin shi sanye agogon Rolex, kafafuwan shi sanye da baƙaƙen safa, sai tashin ƙamshi yake. Sallamar su ce ta katse su, suka ɗan ɗago suna amsawa. Tare suka shiga. Saudat kanta a ƙasa ta yi wani mugu mugun kyau cikin shigarta, sai zuba ƙamshi take. Tuna suka shigo ƙamshin tunda suka shigo ƙamshinta ya dabaibaye mishi hanci. A lokacin babu abun da yake so a lokacin kamar ya ɗago ya kalle ta, amma kunya ta hana shi, sai ma ƙara duƙe kan da yayi dan sosai yake kunyar mami. Jin motsin yayi kusa da shi, ya ɗan saci kallon gefen shi ta ƙasa, ya ga ita ce ta zauna dan ɗan nesa da shi. Kallo ya bi hannunta da ya sha henna baƙi da ja da ta ɗora kan cinyarta, kamar dai ya kamo hannun don sosai kunshin ya tafi da shi. Jin mami na mishi magana ya sa shi saurin janye idanuwa daga hannun nata, ya shiga gaishe ta cikin girmamawa. Amsawa ta tana tambayar shi ya mutanen gida, ya amsa da duk suna lafiya. Gyaran murya Abba ya fara musu nasiha mai ratsa jiki game da zaman aure da kuma haƙuri da juna. Sosai nasihar ta shige su don har sai da Saudat ɗin ta zub da ƙwalla. Yana gama mami na ɗorawa da nata, sannan suka musu Suka musu addu'o'i da sanya musu albarka a cikin lamari. Bayan haka Abba ya umarci Ashraf ya tashi ya tafi da matar shi. Kuka sosai Saudat ke yi kamar yau ne ranar aurenta, haka su Mami suka rako ta har bakin dalleliyar farar mota da ya zo da ita, ta shiga gaba gefen direba tana kuka sai sosai, shi kuma ya shiga mazaunin direba. Nan ya tada motar yana satan kallon Saudat da ta rufe fuskarta da mayafi tana kuka sosai, sannan ya ja motar su Abdul na ta ɗaga musu hannu ya bar gidan. Duka duka a nan gurin zan dakata ma saurare, amma ina roƙon ku da a ku ɗan bani aron lokaci kamar yadda muka fara magana a baya mu kammala bayan ko da yake bara na muku tallan branches ɗin da suka zo sabi a wurare da dama da kuma ƙara tunatar da wasu da suke ƙara yawan tambaya na akan branch ɗin. Wurin da za ku ture-turen ku na waya, littattafai dai kowace kala insha Allah za ku samu, da ma fina-finai da ma sauran abubuwa da kuke da buƙata abin da ya danganci kayan waya. Yauwa, masha Allah. Bara mu fara da mutanen Nasarawa da kewayenta, har ma baƙi wanda za su zo cikin garin Lafiya, jihar Nasarawa. Shagon Abdullahi a sabon kasuwa Lafiya, shago na fari yana ƙaramin ƙofar 'yan kaza kafin ka shiga, yana daga hannun dama daga waje. Shago na biyu kuma idan ka gangaro daga sabon kasuwa ƙaramin ƙofar 'yan kaza kaɗan kamar za ka je Gisem Village, yana daga hannun dama yellow container. Wanda bai gane ba yakan iya kiran wannan lambar kamar haka. Bara in ƙara muku kwatance kamun na sake maimaita muku. Shagon Abdullahi a sabon kasuwa Lafiya, shago na fari yana ƙaramin ƙofar 'yan kaza kafin ka shiga, yana daga hannun dama daga waje. Shago na biyu kuma idan ka gangaro daga sabon kasuwa ƙaramin ƙofa na 'yan kaji kaɗan kamar za ka je Gisem Village, yana daga hannun dama yellow container. Wanda bai gane ba yakan iya kiran wannan lambar, amma iya 'yan Nasarawa da kuma wanda za su iya zuwa wannan shagon kaɗai. Layin shine kamar haka: 081 60 36 8755. Abdullahi za ku samu, zai kwatanta muku sai kun je. Babu abin da ba za ku iya samu ba game da nau'in littattafai da ma fina-finai kowane iri. Haka zalika bara na ƙara muku wani haske, idan har ba ku in kuka je gurin babu, in dai littafi na ne to ban yi ba, in na yi yana da shi. To mun bar ku 'yan Nasarawa, bara mu je gaba. Masha Allah, mutanen jihar Yobe, Yobe Najeriya. Daga ciki kuma mutanen ƙaramar hukumar Gaidam. Gaidam za ku je a Salafi Communication Center a unguwar Rimi, dab da kwanar babban tsangaya garin Gaidam ta jihar Yobe. Kada ku manta, a Salafi Communication Center unguwar Rimi, dab da kwanar babbar tsangaya garin Gaidam ta jihar Yobe. Babu nau'in fina-finai, littattafai, waƙoƙi na gargajiya da na ƙetare da komai ma abin da ya shafi abin da waya take amfani da shi, har ma gidajen waya ɗin na fansi na 'yan mata. To sai kun je kun samu a Salafi Communication Center a unguwar Rimi, dab da kwanar babbar tsangaya ta garin Gaidam ta jihar Yobe. Kada ku manta fa, Gaidam ba fa na ce babban gida ba, ko kuma na ce Potiskum ba, ko kuma akwai Abbas a Potiskum. Kana kuma ban ce ba, don ba zan iya ƙirga ƙananan hukumomin suna da yawa, saboda haka na bar ku 'yan jihar Yobe sai mun ji daga gare ku. Ba fa duka 'yan Yobe ba, wato wanda suke ziyartar Gaidam. Masha Allah, masha Allah. Ku yi haƙuri kawai da guda biyun, sauran za ku ji naku insha Allahu, kasancewar lokaci yayi kar na cinye mana lokaci. Da Allah ku yi haƙuri ku kira wancan layin da na ba da a mazaunin layin Abdullahi ba a mazaunin layin Sadiq ba. Za ku iya kuma amfani da wannan layin a mazaunin layin Sadiq namiji, amma ina roƙonki da ki haƙuri ki dubi girman Allah da darajar Annabi. Idan baki da kuɗi kar ki min flashing, ki kira ni. Idan kuma kika kira ni ban ɗauka ba, ki mini uzuri. Sannan bayan haka ina ƙara roƙo kuma dan Allah kar ki ari wayar wata ki kira ni matuƙar ba ta amince ba. Saboda duk lokacin da watakila za iya yiwuwa ki min kiran da ya kai zan iya biyo ki ba. In na zo na kira ki daga baya kuma na samu ba shi ba, ta zage ni ko ta ci min mutunci. Saboda haka kasancewar ina son zumunci tsakanin da ku, zan sake ba ku layina a karo na babu adadi. Ku yi haƙuri dan Allah, na yi wannan roƙon, ki duba girman Allah. In kin san baki da abin da zaki yi da shi ko kuma babu da abin da zaki tambaya ko tambaya zai kasance wani kala, kar ki ɗauka, kin ji, ki haƙuri. Amma layin shine 080 30 97 49 87. Zan maimaita layin: 080 30 97 49 87.
Layina ne, ba layin wani ba. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.